جزاء الحسنى.
Wa amma man amana, amma wanda ya imani, yayi imani cewa wa amala salihan, kuma ya aiki nagari, falahul jaza'u lil husna, kuma yana da wani irin sakamako, wato shine lada wanda Allah zai bashi, kuma sakamako shine ya bashi gidan aljanna.
وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Allah ya ce da sannu za mu sauƙaƙe mishi hanya, wato mai sauƙi, rayuwarsa zai yi kyau. Idan mutum baya zalunci, kaɗan yake da shi, rayuwarsa zai yi sauƙi, zai yi bacci mai kyau, zai yi mu'amala mai kyau, baya damuwa da kowa. Wata rana fa da wani mutum ya taso zai zo ya ga Sayyidina Umar, aka zo ana neman Sayyidina Umar, aka je gidan Sayyidina Umar. Shi mutumin da ya zo ya ga gidan Sayyidina Umar ya ce, wannan shine gidan sarkin muminai? Mu kaga gidajen mu kuwa, mu Rumawa da Farisawa, kaga gidajen mu latest benaye ne, ainihin 5 5 star ne, irin manya-manyan gidaje, story building mai kyau, masu kyau, latest. Amma wannan gidan sarkin muminai na duniya shine wannan gidansa haka? Ku je ku nuna mini shi inda yake. Da aka tashi ana tafiya, wanda ya jagoranci wannan mutumin suna tafiya da shi shine Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf suna cikin tafiya, suna cikin tafiya, da suka je kawai da walking stick ɗin shi, kawai sai suka je suka ga Sayyidina Umar yana kwance a tsakankanin waɗansu ɗan gindin bishiya haka na, yana kwance, yana kwance na dabino. Ca wannan shine Umar ɗin ai. Ya ce Umar suna wannan canji, sai Sayyidina Umar ya tashi, sai ya ce, eh, lallai dole ka gagare Farisawa da Rumawa, dole ka gagare su saboda adalci. To kayan, sai Sayyidina Umar ya ce, kayan wa na ci da zan je ina ɓuya ina jin tsoro? Allah ka ba mu imani.
Na'am.